Hassada matan fim ke yi da auren Rahama Sadau, cewar Murja. Me yasa Ali Nuhu ya cire Safiya Musa a Sansani? Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya fa ta doki ƙirji, inda ta yi kirarin cewa auren da Rahama Sadau ɗin nan fa ta yi, kowa haushi yake ji da baƙin ciki, musamman ma 'yan matan Kannywood da 'yan matan TikTok. Murja dai ta cire tsoro, ta fito bainar nasi, inda ta bayyana ra'ayinta game da auren Rahama Sadau ɗin, wanda daga bisani ma ta ƙara wallafa wasu fayafayen bidiyoyin tana taya Rahama Sadau ɗin murnan aure, wanda ta jinjina mata ganin yadda ta ɓoye mijin, ba a san mijin ba sai bayan aure. Lalle Murja ta yi bayani dalla-dalla game da auren Rahama Sadau ɗin, wanda hakan ne fa ya saka mutane da dama suka ce ito lalle Murja ta taɓuka wani abun a zo a gani, gani yadda ta faɗi gaskiyan cewa mutane na jin haushin auren Rahama Sadau. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon, ku danna mana subscribe.
Billahi lazi, wannan auren na Rahama Sadau mata suna nan bandir bandir gabaki ɗaya. Ke ban cire ma kaina ban, an ga dama a saka. Alƙur'an haushi yake ji, ana nan zuciya kamar za ta fito. An gama zagin iyayenta, an ce yar kwalta ta bar na tana fim, ta buga za ta yi waƙa, an rige mutane ga Rahama Sadau an yi da ita. Aye! Ayiri, yiri, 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 yiri. Allah ya baki zaman lafiya a gidan miji. Wallahi ki ci gaba da ɓoye shi. Na rantse da Allah ki ci gaba da ɓoye kayan ki. In ba ka ba, kin ga wannan zaratan matan suna nan sun zama diwa diwa, sun gama tsine miki iyaye, ba za ki aure ba. Alquran bi za su cinye miki shi. In ba su cinye miki shi ba ko, billahi lazi su raba ki da shi. Haya hata ya take da ku zama kama annabi da kafiri. Wallahi ki ɓoye kayan ki, ko ma dan me kika aure shi ke, ko me za su ce, in sun ce muni ne, in sun ce wace bura uba ce, in sun ba abin da ya dame su, ke da kin auri kayan ki ko menene. Shegu mutsiyata wanda ba a kashewa da su abin ne. Ana cewa Rahama Sadau wai ta ki nuna mijinta, menene menene, ko kaza ko kaza, kawai sai ta ɗauko hoton mijinta ta yaɗa shi a cikin duniya, sai ta nuna muku kafin ta aure shi, ko kuma sai kun ba da permission ko wani kaza sannan kafin ta aure shi ko wani kaza. Ai duk macen da ta san me take yi, mace in dai ta san ciwon kanta, wallahi in tana son namiji ba za ta ɗora shi a media ba, musamman ma wacce ta san cewa tana son mijinta sosai ko kuma tana son saurayinta sosai sosai, wallahi ba za ta sa shi ba, ba dan muni ba, saboda yanda rayuwa ta koma ta lalace ta ɗaiɗaice. Wani in ya ga wanda kake tare da shi, na rantse da Allah, ko zaki haɗi zuciya ki mutu, sai ya raba ki da wanda kike rayuwa da shi. Ai ma ce take nuna namiji a media. Gwara can ku je ku ci ku mutu. In ma auren ne ba a san menene ba, me ya haɗa ki da mijinki ba a sani ba, ba a san me yake faruwa ba, a san komai ba, amma mace ta ɗauko mutum, wata kuma saurayi ne ma za ga ta ɗauko tana nan ya gama cinye yar bura uba, ya mata wani mugun checking out ɗin da ba za a yi ba. Rahama Sadau, Ubangiji Allah ya baki zaman lafiya, kuma ki ci gaba da sirrin ta mijinki, saboda mijinki al'aurar ki ne. Rahama Sadau ta yi aurenta kuma zama daram karya ta ga ɗakin kilishi. A daɗe ana yi sai gaskiya. An ce Rahama Sadau ba za ta aure ba, ba za ta yi kaza ba, 'yan iskan midiya waye, sai gashi ɗan bura uban nan 'yan midiya sai waftawa suke suna aure suna barin wanda suke zagin nasu a titi. A yau ta ce go Allah, ko yanzu na faɗi na mutu na yi farin ciki da ganin wannan ranar wanda ake ta kaza ta yi kaza ta ba na Allah ya aurar da ita. Ya bura uba tsinan numayu. Allah ya aurar da ita, zama daram karya ta ga ɗakin kilishi. Sai gashi kuma wanda suke ikirarin su wani kaza ne da kaza a social media, don uban mace makamancin namijin da nake tare da shi, in tana tare da shi shegiya nake, makamancin shi bai shi da ita, kuma a kaina zai iya fille miki kai, kuma zai iya nuna wa kowa ya yatsa a duniya ya saukar masu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine, shin me yasa Ali Nuhu ya cire Safiya Musa a fim ɗin Sansani? Kowa dai ya san cewa Safiya Musa tsohuwar jarumar Kannywood ce, wanda a shekara 20 baya ta yi fice a gurare daban-daban na gurin acting da kuma suna da shahara. To amma sai dai akwai wani babban abun da ya faru a tsakanin Ali Nuhu da kuma Safiya Musa, wanda Gwammaja Entertainment su ne suka wallafa wannan bidiyo da kuma cikakken bayanai kan abin da ya afku. To dai sun bayyana yanayin dalili da kuma abin da ya jawo Safiya Musa Ali Nuhu ya cire ta a fim ɗin Sansani da aka shirya. Fim ɗin Sansani dai ya samu jarumai manya-manya a wannan lokaci, wanda babu jarumin da ba a gayyata ba da kuma jarumar da ba a gayyata ba a wannan fim. Sannan kuma irin su Yakubu Muhammad fasihan mawaƙa da su Abubakar Sani su ne suka rera waƙoƙi a wannan fim ɗin. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wace ce Safiya Musa?
Safiya Musa wata jaruma ce wacce aka yi ta a masana'antar shirya fim wanda ba za a taɓa manta da ita ba. Sunanta Safiya Musa Alhaji Musa Garkiɗa. Babban hafsan ƙasar Najeriya ne, babban soja wanda ya yi hidima ga ƙasar Najeriya. Sunan babarta Hajiya Khadija. Ya aure ta ne a ƙasar Mali, wato ita Safiya half caste ce, Najeriya to Mali. Sunan mijinta Alhaji Abdullahi Yakubu ɗan Kumbo. Mutum ne mai kirki, mai nagarta da amana, kuma ya riƙe Safiya a matsayin amana cikakkiya. Mutum ne mai adalci ga matansa baki ɗaya, domin Safiya tun da take ba taɓa yin yaji ba. Ta ce mijinta tabbas ya fuskance ta, ya fahimce ta, isa suke da kyakkyawar alaƙa da mijinta. Allah ya maka albarka, mun gode. 'Ya'yan Safiya guda huɗu a duniya, ƙwaya ɗaya ya rasu a kuma zuwa ga Ubangiji. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Sannan kuma bio ɗin Safiya, an haife ta a Kaduna, ta yi karatu a Kaduna, ta girma a jihar Kaduna, inda ta fara yin fim a kamfanin Yakubu Lere. Isa ta a wani fim a nan Ishak Sidi Ishak ya ƙoƙarinta, sai ya gayyace ta shi ma fina-finai na ɓangaren Kannywood, wato Kano kenan. Daga nan ta fara fina-finai, ta fara fina-finai, sai ta fito a cikin wani fim Sansani. Ta fara wata waƙa ga ana salo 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 salon kirana in gaida 'yan gidana, wanda Ali Nuhu ya yi mata kamfanin FKD. Ana cikin yin fim ɗin sai Allah iwa ya ta rasuwa. To za ku ga ba ta fito a cikin fim ba, amma ta yi appearance a cikin wannan waƙa ta FKD, shi yasa ba ta fito a cikin wannan fim ɗin ba. Sannan Safiya ma'abociyar son tuwo ce ita a rayuwarta, musamman miyar karkashi mai yauƙi, mai zaƙi, mai nama. Kwaɗayi kenan. Safiya Musa mace mai saurin hawa nan da nan, amma mai saurin sauka ce. Ita kuma mai gaskiya zance ce, tana da gaskiya a cikin maganganunta. Sannan kuma ta zauna a gidan mijinta tsawon shekara 13 a gidan mijinta yanzu haka. Salin adal, lafiya ƙalau, ba a jin kansu da wannan bawan Allah Alhaji Abdu Ɗan Kwambo. Domin ta ce wallahi mutumin kirki ne, shine mijinta a duniya, kuma in Allah da muna fata shine mijinta a gidan aljanna. Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya Safiya, a ji a ƙiji, a gani a ƙi gani, domin ku ne wanda kuka kafa tarihin masana'antar Kannywood. Safiya bata da kishiya a lokacinta. Saɓanin yanzu, jaruman yanzu kowa tana gogayya, tana ganin ni ce, ni ce, kuma sai a kasa gane a yanzu a jaruman yanzu. Kowace in ka ɗauko ta sa ta a mizani mai stardom ce. Amma saɓanin lokacin Safiya Musa, mu muke mata fina-finai a lokacin, sai mu sa hoton Safiya guda uku a cikin fasta sannan a siya. Ko mu sa hoton mutane ƙanana, amma sai mu sa ƙaton hoton Safiya. To ita Allah ya mata jini Safiya. Kuma wani abu ce, addu'ar iyaye ce da kuma kirki da karan mutane. Safiya Musa, mune miki fatan alkhairi, a zauna a gidan miji, domin zaman gidan miji ibada ne. A nan wurin aljanna ke take. A ji a ƙiji, a gani a ƙi gani, da dai an yi shekara 13 ɗin, to a samu a lallaɓa rayuwar a haka. Domin tashin da kika yi ɗin nan, kina kan tashe kika yi aure, wanda ba kowa ce za ta samu wannan balu ɗin ba. Ana tashen ka a iya 'yan shekaru kaɗan kika cika baki ɗaya masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya. Kowane fim, kowane waƙa sai an ganki ake iya naki. To albarka ce. Amma duk wannan tashen naki, wannan gidan mijin da kike zaune a cikin, wallahi shine babban aljanna, shine babban tashen ki Safiya. Allah ya miki albarka. Mun ga ƙoƙarin da kike yi, akwai wani NGO ma da ta zo ta buɗe na taimaka bayan Allah. Muna nan insha Allah za mu sa ku da kuɗin mu da jikin mu da lafiyar mu domin mu taimaka miki Safiya. Allah ya wannan mijin naki albarka. Allah ya masa albarka, Allah ya sa gama da duniya lafiya. Allah ya ji kan magabatanka Alhaji Abdu. Ina gaishe ka da kyau da kyau. Sai na zo Kaduna kuma gaisuwa ta musamman insha Allah.
Billahi lazi, wannan auren na Rahama Sadau mata suna nan bandir bandir gabaki ɗaya. Ke ban cire ma kaina ban an ga dama a saka alƙur'an haushi ake ji. Ana nan zuciya kamar za ta fito, an gama zagin iyayenta, an ce yar kwanta ta bahar na tana fim, ta buga za ta yi waƙa an rige mutane ga Rahama Sadau an yi da ita. Aye! Ayiri, yiri, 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 yiri.
Allah ya baki zaman lafiya a gidan miji. Wallahi ki ci gaba da ɓoye shi. Na rantse da Allah ki ci gaba da ɓoye kayan ki. In ba ka ba, kin ga wannan zaratan matan suna nan sun zama diwa diwa, sun gama tsine miki iyaye, ba za ki aure ba. Alquran bi za su cinye miki shi. In ba su cinye miki shi ba ko, billahi lazi su raba ki da shi. Hai hata ya take da ku zama kama annabi da kafiri. Wallahi ki ɓoye kayan ki. Ko ma dan me kika aure shi ke, ko me za su ce, in sun ce muni ne, in sun ce wace bura uba ce, in sun ba abin da ya dame su, ke da kin auri kayan ki ko menene. Shegu mutsiyata wanda ba a kashewa da su abin ne.